Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy, ka yi haƙuri ka yafe mata. Ta mutu, mu roƙar mata gafara, Allah ya ji ƙanta. Amma AM baya ƙaunata sam, babu abin da zai yi da ni. Da bakinsa ya faɗa haka. Sai tsananin tausayinta ya ƙara kama shi saboda ya san ta yi nadama sosai, musamman da ya ga hijabi a jikinta dogo. Allah yana jarraba bayinsa ta hanyoyi kala-kala domin su gyara laifin da suke aikatawa wanda Allah baya so, kuma in har bawansa ya yi haƙuri da jarrabawa ya gyara laifinsa, sai ki ga ya yi masa sakamako da abin da bai taɓa tsammani ba. Wannan iko na Allah ne domin yana son bayin shi masu tuba. Ki yi haƙuri Zainab, insha Allahu AM zai dawo gare ki. Daddy ya ce yana kallon ta, sai ta share hawaye kawai. A ranta ta ce, Daddy, AM ya tsane ni. Ya samu macen da ta fi ni kyawawan hali. Sam baya ƙaunar ganina saboda magana ya ringa mini da tsananin ƙiyayya. Tashi ta yi a fili ta yi murmushi kawai ta wuce dining don ta karya. Amma me zai hana ki ɗauki malami ya ringa koya miki karatu Zainab a gida? Ba sai kin wahalar da kanki ba. Daddy ya ce lokacin da ta miƙo masa abinci. Daddy, ina son na yi cuɗanya da mutanen kirki domin na koyi hali masu kyau daga gare su. Ta ce cikin sanyi, shiru kawai ya bai ƙara cewa komai ba. Haka kuwa aka yi, Zainab ta fara zuwa Islamiyya wanda ya ba wa mutane tsananin mamaki. Haka ta kuma dage sosai, so take ta mai da hankalinta ga Ubangiji. Domin maganar da AM ya mata ta ji ta har cikin ranta tamkar wahayi ya mata. Duk wanda ya ga shigarta sai ya kalle ta saboda tsananin kyau da ta yi sosai. Ba a cewa komai, shigar mutunci ya fi mata kyawu sosai. Musamman irin hijaban da take sakawa masu kyau na tsada. An yi musu kwalliya na ƙayatarwa. Juwairiya riƙe da filet a hannunta tana cin ɗan wake, gefe kuma AM ne yake gyara wuyan rigarsa. Sai hararta yake yi domin sun tuna cikinta na farko. Tana ta tononsa a kan girkin da ya ringa mata yau. Haka ta ce dole shi zai yi. Ɗan waken ya gama take ta faman tsokanarsa, bai yi daɗi ba kamar yadda ta yi masa a wancan lokacin. Amma sai lashe baki take yi. Dariya sosai suke yi wa junansu da zarar sun haɗa ido domin abubuwan da ya faru suke tunawa, ba tare da sun yi magana ba. Bayan AM ya gama shiryawa ya matsa kusa da ita tare da ƙwace plate ɗin yana hararta. Kin san Allah kin ƙoshi haka domin na lura. Wannan cikin ma mugun ci kike yi. Salon ki ƙara ƙiba, kin san na gaya miki na fi son ganin ki a haka. Kuma ina fatan 'yan biyu za ki ƙara mini don ba zan ringa girki a haifa mini baby ɗaya ba. Kashe masa ido ta ce, ka ma isa, ai ka san Allah daga wannan na gama. Kuma ina son na fi haka ƙiba saboda a gurin aikinmu kullum tsokana ta suke yi wai ba na girma. Gaskiya ina son na shiga jerin irin manyan matan nan da za a ringa ce min hajiya. To shi kenan. Ya ce tare da miƙewa jin abin da ta ce. Ni kaina ai na fi son ki zama haka, kin ga sai na fake da cewar kin yi ƙiba, shi yasa zan auri mace mara ƙiba. Babu wanda zai ji haushi. Dama tsoron Hamdiya nake yi duk ranar da na ce zan ƙara aure. Ya ce yana dariya idanunsa a kanta. Ai Allah baka isa ba. Don babu wacce za ta shigo gidan nan in dai ba Anty Zee ba. Saboda don mu biyu kawai aka halicce ka. Haka kika ce? Ai kuwa ki tuba. Wataƙila biyu kawai zan yi a tare. Ɗayar kuma na bari in su Hassan za su yi sai mu yi tare. Saboda takaicin abin da ya faɗa ta wurga masa fulan kujera tana faɗin, ai ko da an yi girman kwabo wallahi. Dariya ya yi sosai ya ɗauki jakar shi tare da manna mata kiss ya fice. Haka suke gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki har Allah ya sauƙi Juwairiya lafiya. Aka saka ma yaron sunan mahaifin Juwairiya. Ta yi murna sosai ranar suna har da matar Baba Sani da yaransa, domin yanzu ta haƙura suna zumunci, duk kusan ɗawainiyar nasu ita take musu. Don har yarinyarsa guda ɗaya AM ya saka ta ɗauka, haka ma mama. Sun manta komai na komai ana zumunci, suna musu addu'ar Allah ya ji ƙansu.
In har ka ga rayuwar Zainab sai abin ya burge ka, domin Zainab ta canza sosai, ba ƙaramin ƙaruwa take yi ba. Zuwanta Islamiyya, don har carbi ta siya tana ja tare da yi wa Annabi salati. Ta yi tawassali da shi akan Allah ya fito mata da miji na gari, sai dai duk canjin da ta yi, amma son jikinta yana nan. Har zuwa lokacin babu ruwanta da shiga kicin, mai aiki take yin abinci. Dadi kuwa ba ƙaramin jin daɗi ya ba da ta canza. Wani lokacin sai ya ji kamar ya yi wa amininsa magana akan ya ba wa ɗansa haƙuri, ya maida ta. Amma in ya tuna wulaƙancin da suka rinƙa masa, sai ya ji kunyar hakan. Ya kama shi domin haƙiƙa ya biye wa Zainab. Sun cizguna wa AM. Wani lamari da ya bijiro wa Zainab shine mugun son AM, ko rintse idanu ta sai ta ga gizonsa yana zanuwa a idanunta. Tun bata damu da lamarin ba ta fara shiga cikin damuwa sosai. Tana jin kamar ta haukace don za ta iya rantsewa. Son da take masa yanzu ya ninka wanda ta yi masa a da. To ko hakan na nufin bayan ta latsa duk sauran mazan ta ga shi ne ya fi cancanta da ita ne? Oho! Ita dai ta san tana son sa sosai fiye da wancan lokacin. Tun tana daurewa har ta kasa ta fara ramewa, ta samu malaminsa akan ya ba ta addu'ar rage damuwa. Take ya rubuta mata, amma kuma kamar wahayin sonsa ake mata. Ta rasa yadda za ta yi domin so take yi ta kira shi inda hali ya yi haƙuri ya maida ta ɗakinta. Kuma za ta zauna da Juwairiya lafiya domin ta gane kishiya ba abin gudu ba ce. ‘Yar uwa ce kamar yadda malamin su ya musu nasiha sosai, inda har ya nuna musu ja da ita tamkar ja da maganar Allah ne domin shi ya ba su damar hakan, balle ita da sakacinta ya saka AM ya mata kishiya. Dan ba ta manta ranar da aka yi bikin wata 'yar ajinsu ba, aka gayyaci Malama Juwairiya. Ta yi musu wa'azi akan haƙƙin miji akan matarsa. Sai da ta yi kuka ta ringa istighfari domin haƙiƙa ta yi sakaci sosai da damarta. In kuwa haka ne ta yi alƙawarin gyara komai, hatta girki sai ta koya. Da iya tattalin miji, domin Malama Juwairiya ta gaya musu shi ɗa namiji tamkar jariri ne ga matarsa. Da ta tuna yadda ta rinƙa watsar da shi, hatta gajeren wandonsa masu aiki suke wankewa, da inda yake bacci. Kuka ta saka tana buga kanta a bango sai da ta ji za ta illata kanta sannan ta haƙura. Tana tur da irin hutun da aka nuna mata, domin in har wannan shine gatan da masu kuɗi suke ba wa yaransu, ta yi Allah wadai da shi, kuma za ta ba su shawarar su cire wannan gatan domin babu inda zai kai su sai tashar da na sani. Da abin ya ishe ta sai ta fara duba lambar wayarsa a kan Google, ta san dole ta samu lambarsa don a can take saving. Riƙe da wayar tana son ta kira, gabanta na faɗuwa, tana jin tsoro domin ta san ya manta da ita. Amma saboda ba ta da zaɓi ta daure ta kira shi kusan har sau uku. Duk da kuwa dukan tara-tara da gabanta yake yi, amma bai ɗauka ba. Bata damu ba ta ci gaba da kira don ta san baya ɗaukar baƙuwar namba, amma in aka ci gaba da kira yakan ɗauka. Har ta gaji za ta ije sai kuma wata zuciya ta bata shawarar ta ƙara kira. Ai kuwa cikin sa'a ya ɗaga wayar ba tare da ya yi magana ba. Sallama ta yi mishi cikin muryarta mai sanyi sannan ta ce, "Zainab ce." Sai kuma ta shiga inda-inda. AM ya ji muryar har cikin ransa sosai gabansa ya faɗi. Ya juya kujerar ofis ɗinsa da yake kai yana kallon wayar cikin mamaki, domin bai yi tunanin za ta kira shi ba. Ya ɗauka sun rabu kenan. Jikinsa ne ya yi sanyi da ya tuna a da ba shi da muryar da ya fi wannan daɗi. "Zainab? Wacce kenan?" Ya tambaya tare da jin sunan. Ajiyar zuciya ta mai ƙarfi sai hawaye ya wanke mata fuska. Ta sagalo da wayar cikin muryar kuka ta fara magana. "Don Allah ka yi haƙuri AM. Na san ka tsane ni, amma ba za ka iya manta soyayyar da ke dakata. Ban da wata wacce na yi soyayya nake kuma tunawa illa Juwairiya uwar yarana. Da haka wataƙila kin saɓa namba ne." Ɗif ya kashe wayar cikin sanyin jiki yana jin ba daɗin kiran da ta yi masa. Zainab ta riƙe waya sai kuma ta yi jifa da ita cikin kuka. "Wayyo Allah! Ya tsane ni, baya so na. Ga shi ina matuƙar son sa. Na san Allah ka jarabce ni ne domin kuskuren da na yi a kan watsi da mijina da na yi, har wata ta yi mini ƙwacensa." Zainab ta so ta daina kira amma zuciyarta da take a zazzalarta take ƙara mata wutar sonsa ya sa ta kasa daina kiran shi. Daga ƙarshe kashe wayar ya duka sannan ya fice yana tsaki. Sai dai zuciyarsa ba ta daina bugawa ba.
Zainab ta dage da sallar dare, tana kuka tana gaya ma Allah akan Ubangiji ya karkato hankalin shi ya maida ta. Domin akwai lokacin da ta yanke shawarar kiran Juwairiya ta saka ta roƙe shi. Amma har yanzu mai hali baya fasa halinsa, domin tana ganin kamar raini ne na ƙarshe. Ai gara ta sami AK ko dadinsa. Wata rana daren Juma'a AM na shirin zuwa masallaci, Juwairiya na gefensa. Tun kafin ya dawo ta shirya, ta saka Maryam 'yar gidan Baba Sani ta shirya yaran, saboda tare suke zuwa masallacin Juma'a na Ahmadu Bello. Wayar AM ta ɗauki ruri yayin da gabansa ya faɗi don ya san Zainab ce. Sai ya saci kallon Juwairiya da ta ɗan tsargu ganin har an yi kira uku bai ɗaga ba. To ko ya fara neman auren ne? Abin da ta ɗan zarga kenan, domin ba a shaidar namiji. Amma ganin ya wuce ɗaukar hularsa ba tare da ya damu ba ko ya nuna ba shi da gaskiya, sai ta kai hannu ta ɗauki wayar saboda ta tsani ɗabi'arsa na ƙin ɗaukar waya in har ba tare da ya san lambar ba. Domin akwai lokacin da wani naka zai shiga hali mara kyau ko dai wata matsala ya kira sai a ƙi ɗagawa. Sam ba ɗabi'a ba ce. Jin sallamar mace ya sa gabanta ya faɗi sosai, amma kuma da ta ɗau saurara ta fasa kashe wayar saboda da ƙyar take gani. Sai ta gane muryar Zainab ce don har alamun kuka ta ji ta fara tana roƙonsa. Suka haɗa ido babu wanda ya ce ƙala sai shi da ya ɗauki wayar ya nufi ƙofa. "Ki fito, muna jiran ki a waje." Abin da ya ce kenan ya fice bayan ya ɗauki makullin mota da ke kan gadon. Juwairiya ta ji wani irin kishi da tausayin Zainab domin tuntuni wannan ranar take jira. Ta yi ƙoƙarin haɗa su don ko a lokacin da suka je gidan su Zainab, da ta nuna tana son dawowa sai ta san yadda ta yi AM ya mai da ita, amma yanzu duk da kishinsa da take yi hakan ba zai hana ta yi wani abu ba domin ta dawo, saboda shi ne cikar imanin musulmi, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Hadisi ne ingantacce. Juwairiya ba ta bar cikin ɗakin ba har sai da ta kira mama ta yi mata bayani komai. Domin ta san ita kawai za ta shawo kansa, sannan ta fice zuwa masallaci. Abin mamaki AM satar kallonta kawai yake yi saboda ta yi ɗif. Sai tunani take yi tana kallon waje. Tunani take wane irin zama za su yi a tsakaninsu, saboda yanzu ta saba ya zama nata ita kaɗai. Har suka je suna kan hanyar dawowa babu wani ƙwaƙƙwaran magana da ya shiga tsakaninsu. Kowa na saka abu a ran shi. Yaran kawai suke hayaniyarsu. Daga masallacin gidansu suka wuce kamar yadda suka saba, sai dare za su dawo. Bayan saukowa daga masallacin Juma'a yana zaune a falon Abba wayarsa ta fara neman agaji. Ganin mama ce ya ɗauka cikin ladabi, sai dai abin da ta fara gaya masa ya ɗaga hankalinsa. Ya buɗe baki zai yi magana amma ta ce, "Ban taɓa jayayya da kai ba Abdulrahman. Ka san ka saɓa mini da yawa kuma ka sha faɗin Allah ya kawo abin da zan nema ka yi mini don ka wanke girman zunubin da ka aikata na auren yarinya ta ɗaya tilo da kai cikin sirri, wacce na ci buri a kan aurenta ko?" Jikinsa ya kama rawa ya ce, "Na sani mama, ki yi haƙuri, amma don Allah kar ki saka na haɗa wata mace da Juwairiya." Dariya mama ta yi ta ce, "Kar ka damu, ita da kanta ta buƙaci haka. Na san halinta, don haka ka dawo da matarka cikin gaggawa kuma ina da yaƙinin za su zauna lafiya. Domin zuwa yanzu Zainab ta gane kuskurenta. Allah ya yi muku albarka." Ɗif ta kashe wayar. Masha Allah. Ka ji zuri'ar kirki. Gaskiya AM ka nemi aure gidan mutunci. Ni kaina na yi sha'awar ka dawo da matarka, amma mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Da haka tunda ta buƙata ka dawo da matarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Maza ka tashi ku je gidan dadinka, na san yana jiran ku. AM ya miƙe jiki a sanye ya fice, ko da ya isa ɗakin Mommy bai kalli Juwairiya ba, ya ce wa yaran da su fito. A mota yana tuƙi, tunda ta ga yanayinsa ya canza ta yi gum, ta san mama ta kira shi. "Ai baki gaya mini tallata kike yi ba saboda kin gaji da ni. Da na nuna miki ina da halin maza, na auro 'yan mata uku, kin ga sai ki huta." Ya ce ba tare da ya kalle ta ba, ga mamakinsa sai ya ga ta yi murmushi ta share hawaye. Tsayawa da tuƙin ya tare da yin fakin ya ce, "Me yasa za ki aikata bayan ba shi ba ne a cikin zuciyarki? Sannan kin san halin Zainab sarai.
So kike ki rusa farin cikinmu? Shi samun aikin lada ba a yin shi da farin ciki domin zuciya muganyar nama ce sam ba ta son aikata alkhairi sai mutum ya yi yaƙi da ita. Ina hawaye ne don na san zuwa wani lokaci haƙƙin mata biyu zai hau kanka. Saɓanin da da na saba da kai. Maganar Zainab kuwa na san zuwa yanzu ta canza halinta. Kuma na san har yanzu kana son ta kamar yadda ka faɗa mini ita ce wacce ka fara so a zuciyarka. Ta ba shi amsa da zallar kishi, tabbas ba zan miki ƙarya ba. Amma son da nake miki ya fi komai a gare ni kuma zan iya haƙura da kowa in har za a ɓata miki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.